To ya yaro, tahiya ne?
Eh, bakin kasuwa za ka kai ni, amma ₦20 zan baka.
Yaro, yanzu ai an daina hayan ₦20, daga ₦50 haya ta fara, duk ƙanƙanta inda za ka je ₦50 ake biya. To ya za ka je?
Ka ga ɗan fillan nan, ₦20 ce da ni, in za ka kai ni ka kai ni, in ba za ka kai ni ba ka ƙara gaba. Ga ɗan sahu da yawa a gari.
Kai, ka ji mara kunyar yaro, kana so a taimake ka kuma kana nema ka min ɗiba albarka?
Ni ba taimako na ce ka yi ba, ka kai ni in biya ka.
Wannan yaro ba mamaki irin yaran nan ne 'yan gidan masu kuɗi. Wannan daga gani in na sashe shi ko nawa na she iyayensa su bayar, bayarwa za su yi.
To yaya ɗan filla, za ka kai ni ne ko kuma na tafi? Na gaji da tsayuwa.
Ah, ba damuwa, hau mu je, hau mu je.
A'a, ya haka, ina ka kawo ni ɗan fillo? Me yasa duk ka ɗaɗɗaure ni?
Yi mana shiru, mara kunyar yaro, sashe ka na yi, kuma a radu sai iyayenka sun biya ₦100,000,000 sannan zan sake ka. Ba ni lambar ubanka.
Halo?
Kana ji na? To ka saurare ni da kyau, don in ka kuskura ka yi wasa za a iya rasa rai.
Inna lillahi, waye kai malam?
Waye ni ba shine mai mahimmanci ba, abin da zan iya aikata in aka bijirewa umarnina shine mafi mahimmanci.
Yi haƙuri, yi min bayani dalla-dalla.
A yanzu haka mun yi garkuwa da ɗanka, ka hanzarta ka kawo mana miliyan 100 gobe da safe ko kuma mu kashe shi.
Wane yaro daga ciki?
Ɗan Lele. Halo? Halo?
Na faɗa maka wahalar banza za ka sha, sha sha sha.
Bari na kira uwarka.
Hello?
Mun sashe ɗanki, ki hanzarta ki kawo mana miliyan 50 gobe da safe ko kuma mu kashe shi.
Wane yaron?
Ɗan Lele.
Kashe shi.
Ki kashe?
Hallaka shi na ce. Me tashe maka?
Tab, amma kai dai Allah ya wadaranka.
Haka kullum suke faɗa mun.
Amma dai kai kayi asarar halinka, ashe iyayen da suka haife ka suna fushi da kai, to aradu ba za ka taɓa ganin daidai a rayuwarka ba.
To a yanzu shawara ta rage gare ka, ko ka yadda suka ce ko kuma ka bar ni sai lokacin da duniya ta gaya mun, lokacin da sai dai a kwantar, a tayar, a motsa ni da ƙyar, wannan lokacin ba ma laushi zan yi ba, sai in yi taushi, eh, sai in yi taushi tiɓis.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.